Karishma Eko yarinya ce da Allah ya yi ma mu'ujiza, ya ba ta himma, karama, ya ba ta ɗaukaka. Da taurarinta na ɓoye, tana yi a ƙasan Turai ba sani ba, ana jinta. Sai Allah ya sa suka ɗauko ta, ta kuma ta amsa.
Yawwa, yawwa. Mun same ku lafiya? Duk jama'an fada suna nan lafiya ne? To, na gaishe ku gabaki ɗaya da mai martaba sarauniya. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya ƙara haɗin kai. Wato a duniyan nan ba abin da ya fi haɗin kai.
Amin, amin.
Yau idan da haɗin kai, mutum uku sai su ɗauki garin nan duk gabaki ɗaya. Wannan ya ce kai tsaya ta nan, wannan ya ce tsaya ta nan. Amma idan ba haɗin kai, mutum 1000 sai ku ga garin nan bai ishe su ba. Amma da haɗin kai sai ki ga komai ya je. To Allah ya tabbatar da alheri. Ita kuma 'yarmu da ta zo ta yi wasa, Allah ƙara mata nasara kan nasara. Allah ya ba ta rinjaye, mu kuma Allah rufa mana asiri gabaki ɗayan mu. Allah ƙara soyayya da haɗin kai.
Yaran ɗakina mun yi mu 10 suka zo suka ce, "Hajiya, ban Duwala yau 'yar Ashime za ta yi wasa." Na ce, "Yau?" Eh. Suka ce, "Buɗe télé." Muka buɗe, muka ga wasa da inda ta je ta jefa ƙwallon nasu, da inda ta fito da gudu da gudu, muna ta ihu, muna ta ihu, har inda ta je. Kuma ran masa ta kuma muka ga ana hira da ita, tana zaune tana ba da duk bayani. Ni dai ban jin Faransa, amma ina gani me take yi, duk abin da ta yi kyau. Allah ya ɗaukaka ta. Amin. Allah ya ba da iko.
Amin.
Mu kuma jama'a, Allah ya ba mu ikon saurara mata.
Amin.
Uwanta kuma Allah ya ba ta ƙarfi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vraiment, ina farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci muka ga wasan 'yarmu, jikanmu Karishma Eko. Yarinya ce da Allah ya yi ma mu'ujiza, ya ba ta himma, karama, ya ba ta ɗaukaka. Da taurarinta na ɓoye, tana yi a ƙasan Turai ba sani ba, ana jinta. Shi Allah ya sa Kamaru suka ɗauko ta, ita kuma ta amsa, ta zo ta ce lallai lallai insha Allahu tana kishin ƙasanta, kuma za ta tsaya hannu da ƙafa, ta tsaya ta nuna duk ƙwazonta da Allah ya bata. Kuma lallai yarinyar nan cikin rahaman Ubangiji ta nuna mana ƙwazo, ta nuna ma Kamaru gabaki ɗaya, kuma ta ɗaukaka Hausawa da kuma Musulmai gabaki ɗaya, darajansu ya ɗaukaka. Domin na farko tukuna, yarinya tana da mutunci, ta mutunta kanta, tana sutura kanta, ba ta barin ko'ina a jikinta a buɗe a duk wasan da ake yi. Kuma ko lojan da ka tafi, za ka je ka samu Karishma, ba za ta taɓa sauko maka daga cikin ɗakinta a otel ta zo maka wai domin tana otel ciki banza ba, a'a, ko da guntun culotte ba. Ko yaushe a suturce da himar kake ganinta. Wannan zan yi shaida har gaban Allah, na sha gani tun da na san yarinyar nan nake tafiya. To haka kuma kowa ya ganta, duk duniya sun ganta, kuma kowa ya shaida, kuma abin da ya daɗa ɗaukaka darajanta kenan. Kuma yarinya ce da take da nutsuwa. A ranar da ta zo wasa, coach ɗinta ya gaya mana cewa ranar farkon da minista ya ganta ta zo ta yi ɗan wasa, a lokacin duk sai ta ɗauke musu hankali, domin tana da nutsuwa, kuma Allah ya ba ta karama. To shi isa abin da zan iya faɗa a taƙaice dai, kan na yi tsawo, yarinya ta yi ƙoƙari, domin da akwai lokacin da aka zo ran mardi avant demi-finale, an ture ta ma ta faɗi. Samedi, je veux dire. An ture ta ta faɗi, ta samu choc a gwiwa. Amma hakken tana son ƙaunan équipe ɗinta, tana so ta ɗaukaka ƙasanta. Yarinya nan ta daure, ta cije, ta yi ɗan ɗingishi kaɗan ne, daga baya ta ɗaga. Haka ta yi, ta yi gudu, ta yi gudu, ta yi wasa, ta harba, kuma haka ta riƙa jefa bi, tana jefa bin nan har ta kai 38 nan a duka wasa duka, tun daga ouverture har yanzu, har, je veux dire, har finale. So ba abin da zan ce, sai dai ce a taƙaice Allah ya ƙara mata himma, Allah ya ƙara mata basira, Allah kuma ya ɗaukaka ta fiye da haka, kuma Allah ya sa mata albarka, kuma aurenta Allah ya ba ta haɗin kai da mijinta su zauna lafiya, Allah ya kau da fitina tsakaninsu, kuma Allah ya ba ma 'ya'yanmu ƙwazo kamar da Karishma take da shi, Allah ya ba ma duka 'ya'ya. Kuma ita mamartan da ta yi mata wannan tarbiyya, Allah ya sa ta ci gaba gaba har gaban Allah. Salamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Sarkin Bambaɗawan Ngaoundéré. Abin da ya kawo ni Duwala nan, na zo in yi murna ne kan murna. Na zo in yi murna kan murna don 'yarmu ta yi mana rawan gani. Wato kuma ba wai uwanta kaɗai ba, dukkan wani Bahaushe da yake ƙasan Kamaru gabaki ɗaya ya ji daɗi. Don a daidai wannan rawan gani da ta yi, wasan da ta yi nan, a gaskiya mun ji daɗi da gaske. Ba mu taɓa tunawa za mu samu 'ya Bahaushiya mace kamar ta nan tana wasan ballon kamar da ta yi nan, vraiment abin ya yi mana daɗi da gaske. Hujjan da ya sa kenan na taso daga Ngaoundéré da gudu na ce bari in zo in jinjina mata.
Allah Ubangiji ya ƙara mata ƙwarin gwiwa. Allah ya ƙara taimakanta. Shekara mai zuwa wasan da za ta yi, Allah Ubangiji ya ba ta nasara. Allah ya ba ta nasara kan nasara. Ita kuma uwanta sarauniya, Allah Ubangiji ya ba ta wuyan ɗauka. Daga baki ɗaya mu kuma 'yan fadan sarauniya, Allah Ubangiji ya ƙara taimakan mu. Allah rufa mana asiri, ya kare mu da dukkan sharri. Assalamu alaikum.
Farko abin da za mu shaida, mu gode Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah da ya zaɓi mana wannan 'ya cikin wannan fada, 'yar sarauniyar mu Karishma. Du jamais vu, farkon abu ne a cikin New Bell, 'yar Bahaushiya. Gaskiya mun yi murna, matukan murna game da ƙwazon da wannan 'ya ta nuna mana da kuma farin cikin da ta kawo mana faɗin Kamaru gabaki ɗaya. Mun gode Allah da Allah ya turo mana wannan sa'a da arziki a cikin fadar mu. Muna gode da Allah. Kuma na abu na biyu, ta ɗaukaka mana musulunci mu. Gaskiya ta Allah, malamai da limamai sun yi farin ciki akan wannan hijabin da ta yi bol da shi, baƙin hijabi, duk jikinta a suturce. Mun gode Allah da wannan shaida da aka yi da 'yarmu. Allah ya ƙara mata ƙwazo, kuma Allah ya daɗa ɗaukaka ta, ya daɗa kare mahaifiyarta sarauniyarmu. Mun gode da Allah, alhamdulillah. في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن.
آمين يا الله.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا يا الله. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إني أسألك أشهد أنك أنت الله. اللهم إني أسألك أشهد أنك أنت الله. لا إله إلا أنت الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأولادنا بالشر فعليك به يا الله، يا غفار يا عزيز، يا رحمن يا رحيم، يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من حليل الماكر. اللهم إني أعوذ بك من حليل المنافق. اللهم إني أعوذ بك من حليل الخاسر. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا الله. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وأولادنا بالشر يا الله، وأولادنا بالشر يا الله، يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله.
Allah ya kare mu da dukkan sharri albarkacin wannan fada. Allah ya albarkaci wannan fada. Ita sarauniya kuma yadda take taimaka, Ubangiji Allah ya ƙara taimakanta. Dukkan wani mai taimako, Ubangiji Allah ya taimake shi.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya kare mu kuma da dukkan sharri.
Amin.
Ƙofofi na alheri Allah ya buɗa mana.
Amin ya
Na sharri Ubangiji ya rufa mana. Dukkan wani wanda zai kawo cikas a wannan zama namu, to Ubangiji Allah ya jiyo hankalinsa ya dawo cikin 'yan aljanna.
Amin.
Albarkacin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد.